بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan safiya ta Asabar 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 23 ga watan April miladiya 2022, cikin karanta wannan littafi na salati da tasalimi da yabo da kirari ga janibin manzo Allah. Wasu lokuta kuma mu kira shi littafin addu'o'i da tawassuli, shine littafin diwani na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, kamar yadda aka saba muna rerawa kafin mu fassara waɗannan salatai da muke cikin waɗannan salatai. Muna cikin diwani na shidda, fassara salatai ɗin kenan. Amma wanda muke rerawa kamar yadda aka sani muna cikin diwani na biyu wanda ake kiransa Ikisiru Sa'adati fi madai sayyid sadati, sinadarin arzuka cikin yaban shugaban shugabanni. Saboda haka a biyo mu za mu shiga nishaɗin rerawa kafin mu shiga fassara salati din. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila ma takassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
زماني لا أنفك أولي الكوافيا لمن كسب الحق بالحق وافيا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
جالسه داري بروحي وروحه والمجلس الأشباح قراءة تاليا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
أراني إذا وافيت أحمد زائرا سأقضي لبنات الفؤاد مزانيا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
أراني إذا وافيت أحمد زائرا سأقبيل بنات الفؤاد مزانيا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
ويغفر لذكر أنزم واركب شملة فادنيك من بدها أما كان قاسيا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
وشكر لذكر أنزم واركب شملة فادنيك من بدها أما كان قاسيا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
Alhamdulillah, za mu ɗan tsaya a cikin rerawa saboda akwai sauran salatai da yawa a cikin wannan gashi kwanakin ba su da yawa. Ban kwana muke da Ramadan. Muna cikin fassara salatan da suka zo cikin diwani na shida mai suna Manasiku Ahlul Widadi fi madai Khairul Ibadi, ma'ana kayan aiki ko kayan koyar, wato kayan koya ne Na ma'abota soyayya, widad, ƙauna, fi madai khairul ibadi, a cikin yaban nan na fiyayyen bayi. A Shehul Islami, kamar yadda muka bayani cikin sanda muka shiga wannan diwani na shida, ya biyo jerin diwanan ne da huruful hija'iyya, ba hisabul jummali ba. An ce huruful hija'iyya wanda ake koyan baki da su, alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, ha'i zuwa ya'un. To muna harful mimi, mimun. Alayhi salatullahi thumma salamuhu tukhawwil sabi mabtaghahu minan ni'am. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Tukhawwil sabi, wannan salati da su salimi ta bayar ta korowa sahabbaina mabtaghahu, abinda suke buri, minan ni'am, na dukkanin ni'imomi. Ma'ana Shehul Islam yana mana addu'a kenan, masu salati da salimi, albarkar salatin ya korowa wato mutanen Shehul Islami abinda suke nema, ma'ana ta ba su kenan, wato tuɗi ta ba su abinda suke nema na ni'imomi. Alayhi salatu llahi summa salamuhu fala massana man darani wa man alim. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Man darani, wanda ya gane ni, wa man alim, da wanda ya man hakikanin sani, to fala masanarun.
Na'am.
Eh, ne wala masanarun ai.
Na'am.
Eh, ya yi wannan wani hibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila butani. Eh, fala masanarun man darani wa man alim, wanda ya gane ne ya san ni gwargwado, ko da zai gaya ma ba ma arafal ayyamu raba'i wa ma darat su ma ce man sakantu Ahmadu qatina fa Ahmadu sirru zatu wa zatu sirruha tasawa ala idraki li jaldu wahina bi kanziyatin aw kuntu qabla ta'arufin taraka min sirri ma kana sakina bi zaka badatta shititu min nasiri wa walakatu min zaka zamani ilahuna min zaka zamani ilahuna wa ulliqtu ko innani qabla al baraya hubbu shugul al janani. Wannan ne ma magana a barzaki ne, magana ake ta barzaki. Yawa, in bayan Allah suke magana da irin wannan yare, suna koma ma farko ne al'amura. To shi dai man darani wa man alim, Allah ya ba mu ikon diraya da ilmiya din a wannan janabi.
Amin.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu ladal maqribil aqsa wa hayika ya kusam. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ladal magharibil aqsa, daga yamma ta kololuwa. Magharibil aqsa me ake dubawa ne?
Kamar tsallake.
Me aka tsallake? Ga ma abin da aka tsallake.
Alayhi salatu lillahi summa salamu arumu lidini.
Arumu lidini ma arumu wa qad ulim, gaskiya ne, gashi nan anan. Alayhi salatu, wato falamar sanarun mandarani wa man alim, wato shi gigita ne, amma na kawo shi gashi anan. Arumu lidini ma arumu wa qad ulim, ku dinga bibiya. Arumu lidini, ni yanzu fata da nake wa addini na, ma arumu, abin da nake buri a addini na, wa qad ulima, an riga an san abin da nake nema. Me Shehu Ibrahim ke nema a cikin addinin musulunci? Zaka ji na raja'i ya rafa addini was sunnatin lati tajahala ala qawma fi kulli qaryati. Babban buri na daga addini da daga sunnan nan wacce jama'a da yawa sun jahilce ta a garuruwa. Wani gurin yana wani mutu kasidi fihi mu ana sukahum ila hadratul barr rahim ilahina. Buri na a cikin al'umma kora su zuwa sanin Allah shine burinsa. Haka zaka ji na ta maganganun burinsa ci gaban addini. Yau kar ulim, an riga an san manufata. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu ladal maqrib al aqsa ayyika ya kusam. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga manzan Allah ladal maghrib al aqsa, daga yamma ta nesa, da yamma ta nesan nesa, gurin ma'ajiyar asraran Allah. Eh, rabbul mashriqi wal maghribi kenan. Mashriqi ya bayyana da annabawa, amma maghribi kam waliyai ya ajiye. Eh, rawasi shana fatin ɗin nan, duwatsun nan kafaffu, wurin ajiya kenan. Ladal magharibi al-aqsa, daga yamma ta nesa, uhayyika, nake gaida kai ya uhamu, ya mai suna uhamu. Abinda ya kira uhamu matattara ɗahiri. Eh, kaman Hausawa ne samu wani dattijo ya shekara da shekaru, ya haifi 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne. To idan an samu suna sai a daga kiran irin waɗannan baban gida ko kawu ko baffa ko makamancin irin wannan. To uhamu suna ne na cikin gida.
Amma fassararsa matattarar aheri. Qutham yana daga cikin sunan manzan Allah. Quthamu, qafun sa'un mimun. Alaihi salatullahi thumma salamuhu analu biha unsallat alqabri warrimam. Idan Allah da amincin Allah sabata ga manzan Allah, analu biha albarkacin salati in samu unsan ɗebe kewa ladal kabari yayin da aka sana cikin kabari, warrimam a lokacin da na ragargaji. Rimam, rimam lokacin da na rasa take. Ai almajiran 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 kama an gyara kabarin su, an same su garau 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 garau. Eh, garau aka same su. Ga abu nan muna maimaita kullun karatu na izina, makabartar Shehu Man Tijjani, kwazarin ruwan da aka yi wasu shekarun baya kaɗan an gyara kabarurrukan mutane sama da 120, an same su lafiya lafiya. Wasu sun fi shekara 30 da rasuwa, wasu 40 da rasuwa, amma lafiya saboda yawan ambatan la ilaha illallah, saboda ambatan zikiri, saboda ambatan salati, saboda istighfari, saboda shagaltuwa da alkur'ani da ayyukan ibada. Shine aikin ɗariƙar Tijaniya wannan. So saboda haka a nan da yake cewa ladar kabar war rimam, yana faɗa ne a bisa umumin yanda mutane suke ragargajewa a ƙasa. Shi rimam wato ramimun, abin da yake ragargajeje kenan. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Kajin da tazo war rimam lokacin da na radar da geto zama na ɗebe kewa da salatin manzo Allah cikin kabari. Ai dama ya gaya ma idan sarrafar waruna an dafa ni jissati baqitu bi a hayali yawmil liqa'i. Haka dai zaka ji malam, ana gyara lahira ne tun a duniya, ana gyara kwanciyar kabari ne tun a duniya. Ka shagalta wajen istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, yawaita karatun qur'ani, yawaita sallah, sadaka, abubuwa na ibadu, karaya ruhinka tun kafin ruhin ya fita daga jikinka. Ladar kabar wari mu ci gaba saboda baitocin suna da dama, yanzu ga wata ne mana ban kwana. Alaihi ma'al alil kirami wa sabi salatu wa taslimun lakal qadri wa diyam. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzan Allah da alayansa masu girma da sahabbai. Salatun wa taslimun, salati ne da aminci, lakal qadri, salatin ya ta zuba inda ƙasar ruwa kadari dugo, wa diyam da ruwa, kamar dugon ruwa da kuma diyam. Kaga an dawo gurin Fulani, ara kuka yi Fulani, Laraba sun girme ku, aro kuka yi. Eh, ku mun abuwa yan Fulani, aro kuka yi diyam, larabci ne. Eh, diyam wadiyam ruwa. Mun fita daga mimun, za mu shiga harfin nuni. Alaihi salatullahi thumma salamuhu wa alihi wa sahbihi mastahalla dunu hatunu. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga manzan Allah wa alin da alayen manzan Allah wa sabin da sabai mastahalla hatunu, matuƙar gajimare yayi cida. Hatunu ruwa mai wato gajimare mai mamakon ruwa, istahalla zaka ji ana rugugugugu ruwa wato marka marka kenan. Matukar hatunu gajimare mai zubar da ruwa yana ƙara, wato tsawa kenan. Daga nan sai wato anunun sai ha'un. Alaihi salatullahi thumma salamuhu wa alin wa sahabin alau bi ulahu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah wa alin da alayen manzan Allah wa sahabin da sahabbai alau bi ulahu, sun ɗaukaka ne da ɗaukakar manzan Allah, saboda ɗaukakar manzan Allah muka san su suka fifita da darajar annabi suka ɗaukaka. Alaihi salatullahi thumma salamuhu wa alihi wa ashabin bi dhikrihim urwa, bi dhikrihim urwa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah wa alin da alayen manzan Allah wa sahabin da sahabbansa bi dhikrihim urwa, da ambatansu ake ƙosar da ni, da ambatansu ake ƙosar da ni. Sai ainihin ya'un. Alaihi salatullahi summa salamu sabiri kitabullahi fil laili taliya. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Samiri abokin hirata kitabullahi alqur'ani ne abokin hirata, hali kauni taliyan fil laili, halin kasancewa ta ina karanta shi cikin dare. Eh, ina karanta shi cikin dare. Alaihi salatullahi thumma salamuhu Tujibu ayal maula jami'a du'aiya, tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah. Tujibu ayal maula, ya Allah, tujibu ka amsa jami'a du'aiya, dukkanin addu'a ta. Allah ya amsa addu'o'inmu, ya mana sutura da'ima duniya da lahira, ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙara mana fara cikin shauti ya Shehu Ibrahim, saka shanan mu da alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Jami'a du'aiya kenan. Alayhi salatu llahi summa salamu li abqa ushidu dina fil jawi baniya. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Fata na li abqa wanzu ushidu dina, ina gina addini da kakkaba makarantu da koyar da ilimi da sanar da mutane Allah da manzon Allah. Ushidu dina baniyan, ina mai gini fil jawi a sararin samaniyar musulunci, in ta gini a sararin samaniyar addini. Alaihi salatu llahi summa salamuhu utammiru bil mahi jumu'a idaiya. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Waye baya son mu yake ta ƙalubale? Utammiru ina fadammarna hum tadmira kenan. Utammiru ina ragargaza, ina hallaka jumu'a idaiya gaba ɗayan makiyana bilmahi albarkacin manzon Allah. Alaihi salatu llahi summa salamu wa alin wa sabin shayyaduddina aliya. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah wa alin da alayen manzon Allah wa sahabin da sahabbai. Waɗannan alaye da sahabbai shayyaduddina sun gina addini su ma aliyan, halin kasancewar addini ya ɗaukaka. Daga nan sai wanda ya sake waƙe haruful izabul jummal kuma a ƙarshe ya closing ɗin diwani na shida, zai shiga na bakwai kenan. Ala ahmadin fi kulli bada'in wa makhtamin salatun wa taslimun madad dari wa duniya. Eh, kun gano wani ne?
A.
To, ala ahmadin wato salatun wa taslimun, salatin Allah da taslimin Allah su tabbata ala ahmadin abusa mai suna Ahmadu Bushra Isa kenan, fi kulli bada'in wa makhtamin, cikin dukkanin farawa da rubewa, madaddahari matuƙar zamani, wa duniya matuƙar duniya. Allah ya ce wa Annabi salati. Daga ƙarshe a harafin shine shifa'iya shifa'i wa ayadi salati musalliman ala sayyidil arsali bal sayyidil wara. Akwai wani ya ce me?
Falifi.
Eh.
Fali fihi hubbun.
Bali bali.
Fali fihi hubbun.
Ni a cikin lamarin manzan Allah akwai soyayya gare ni Da ƙauna.
Warraja'u. Yaziduhu.
Abu wanda yake ƙara shi.
Alayhi salatun.
Salatin Allah ya ƙara tabbata ga manzan Allah.
Ma mata.
Eh.
Ma mata wa ma ahaya.
Ma amata ne.
Ma amata.
Matuƙar Ubangiji yana kashewa Da abin da yake wannan huwa amata wa ahaya kenan.
Ma ahaya.
Matuƙar Allah yana kashewa yana rayawa, ya ce manzan Allah salati. Ni ina da ƙauna, ƙauna tana ƙara soyayya kuma. Salatin ya ƙara mun ƙauna da soyayya. To daga nan sai shifa'i ko?
Sai raja'atu bihi.
Eh, rajatu bihi. Na dawo da manzan Allah.
Lillahi.
Dan na dawo ga Allah, duk wanda yake so ya koma ga Allah ya bi ta hannun manzan Allah.
Jalla jalaluhu.
Mai mabuwayi da ɗaukaka.
Alayhi salatu.
Salatin Allah ya tabbata ga manzan Allah.
La tu'addu, la tu'addu wa la tuhsa.
La tu'addu ba a lissafawa wa la tusa baya a ba a kidaye su. Su salatan. Sai wannan ko? In mun koma ita wannan paper za a sake rubuta ta ma gaba ɗayanta. Paper ce ta 26 a nan hannunmu. Sai shifa'i ko?
A zafirna ne.
Zafirna mun rabauta.
Bi ikisir sa'adati.
Da yawai da ikisirin sa'ada, mun rabauta da sinadarin arziki.
Ahmadin.
Na'am.
Ahmadin.
Shine manzon Allah mai suna Ahmad, shine ikisirin sa'ada.
Alayhi salatun.
Salatin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah.
Minhu sirna ila al-husna.
Da minhu daga salatin ne sirna mai sinin ko mai sadun?
Misadun ne.
To sirna muka zama zuwa aljanna, muka zamo wato ɗan cikin aljanna kenan.
Ila al-husna.
Shine Sara yar uwar kana ce da zalla da bata da alha da sauran yan uwanta. Eh, sai shifa'i ko? Shifa'i wa ayadi salati musalliman, warakata kuma ni idina ga ina warkajani idojina salati salatin annabi musalliman in kasance yana taslimi ala sayyidil arsali a bisa shugaban manzanni kaf, bal sayyidil wara, bari ma gaba ɗayan halitta.
Eh, shine ƙarshen diwani na shida. Za mu shiga diwani na bakwai mai suna Nurul Haqqi fi madahil ladhi ja'a bisidqi. Nurul Haqqi, hasken gaskiya, fi madahil ladhi, cikin yaban wanda ja'a bisidqi, wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi kenan. Eh, wanda ya zo da gaskiya, huwa sadiqul masduq. Amma bari mu je mu dan yi nishadi kaɗan, duk da dai lokacin namu ya riga ya yi tsada da yawa, ya takaita 'yan kwanakin da suka rage. Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah.
Allah Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
أرجيك من أرض الحبيب رسيمها تمر وكدم بدري مناجيا.
Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah.
Za a samu koma cikin aiki.
Lafiya.
Eh, cikin diwani na bakwai. Alaika salatullahi thumma salamuhu falam attajiz dursan siwaka wala mijan. Iran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulullahi. Falam attakhidh tursan, ban riki wata garkuwa ba karama, siwaka in ba kai ba, wala mijan ko babbar garkuwa, ba ni da wata garkuwa karama ko babba sai kai ya Rasulullahi.
An bar wasu.
Dafa ina kai su waye a baya.
Alaihi salatu llahi summa salamu.
Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzan Allah.
Wa ya fazli dini.
Wato ya kare min addini na da jama'ata.
wa qaumi Kazal wadan.
Allah ya tsare min ƙasata. To za mu yi addu'a nan a ƙwarai da gaske ko kuwa? Ai hubbul wadin min al-imani. Eh, anzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Makka. Lokacin da zai fita ya ce Makka ina ƙaunar ki matuƙar ƙauna. Eh, ba dan an fidda ni daga cikin ki ba. Allah ka fidda ni daga garin da na fi so, ka kai ni garin da ka fi so. To annabi yana son garin haihuwarsa kuma yana son garin hijirarsa. Saboda haka yana da kyau mutum mai imani kada ya dinga zagi shugabanni kullum, ya dinga yin addu'a Allah ya sa a zauna lafiya. Shehu Ibrahim ya yi wa ƙasarsa addu'a. To yanzu muna tawassuli da wannan addu'a mu ma a Najeriya, ce Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Waɗannan kashe-kashe da matsaloli Allah ya sa su zama tarihi da sauran ƙasashen al'ummar musulmai gaba ɗaya. Eh, ya ce shine addu'a da ya ko?
Na'am.
Yace me?
Alaihi salatu llahi summa salamu.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah.
Wa yaqbaluni dahal amin.
Manzan Allah mai suna Ɗaha mai suna Aminu ya karɓe ni.
Wa yashfa an.
Ya cece ni kuma.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ya cece ni.
Shikenan.
Alaika salatullahi summa salamuhu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ka ya Rasulullah. Wato masu saurara su ce to lalle sauri muke yi ma. Wato kwanakin da suke burgita ma amma tsallake yake. Kaga da da'awa da ba wannan ba. Eh, da da'awa da ba yanzu kwanakin ne saura ɗan kaɗan. Eh, falam attaki tursan suwa ka wala mijan, ban riƙi wata garkuwa karama ko babbar garkuwa ba in ba kai ba, garkuwa ta manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, dafa jalabi kenan. Alaika salatullahi summa salamuhu falawla kala abki ala duri waddiman, shine da yako.
Na'am.
Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah. Falaulaka ba dan kai ba, la abki ala duri, ba zan je in yi kuka a wasu gidaje ba a Madina, kai nake kukan in naje, in na ga gidajen da Annabi ya zauna sai kuka ya zo min. Waddiman, da ban yi kuka a kufaifayi ba, kufaifayi, kufai jam'in kufai ne inda aka dan zauna aka tashi, shine diman, kufai kenan. Alaika salatullahi summa salamuhu wa alin wa sabin ahrul fawza wal minan. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare ka wa alin da alayanka wa sabin da sahabbai, su ba waɗannan ahrul fawza sun fita da fitar su tuni, sun tattaro dukkanin samun rabo, wal minan da baye-bayan Ubangiji. Daga nan sai wato inda ya kare da kafin. Na'am.
Akwai alaika a baya.
Alaika salatullahi summa salamuhu. Me ya ce?
Fabarham hubbun.
Fa barhamu hibbun.
Yawwa, hibbun.
Ai wani ku ya ce ko?
Eh.
To ai shine ba a fita daga me nuna nan ba.
Ta an Ba a fita.
Eh? Ba a fita ba? To naka ne ina jin.
An fita.
An fita, tuni na fita. Yawa, na fita daga wannan. Yawa, na rubuta wannan. Ai wata ka eh?
Eh, mai kafu a gari.
Eh, me kafin muka gaya maka. Alaika salatullahi thumma salamuhu fa barhamu hibbun. Kaji hibbun da hubbun da habbun. Karatu da muka yi na ji shekaran jiya ne. Habbun ƙwaya, hibbun masoyi.
Hubbun soyayya, fa barhama hibbun, barhama masoyi ne, ashiqun fika, wanda ya kare a cikin ka kaf, wamiqu, mai zurfaffiyar soyayya cikin ka. Fa barhama hibbun ashiqun fika wamiqu. Haji alaika salatullahi summa salamuhu wa alin wa sabin, da alayen manzo Allah da sahabbai, sajalu sun kwaikwayi annabi, wa tasabaku sun yi tsere, ko za su kan ba, tasabaku sun yi gaba, na gaba yayi gaba, na baya sai hangen hula ba ma tsinta ba ko. Eh, daga nan sai koma wata kafiya da ta kare da dalil. Wa'aduka khairar rusuli sayyida khalqihi alayka salatullahi afdala man hada. Wa'aduka, ina kirari gare ka, ina kiran ka ya Rasulullah, khairar rusuli, akwai harfin nida'i da aka shafe, ya khairar rusuli, ya biyayyen manzo, ya biyayyen manzanni, khairar rusuli, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Khairar rusuli, ya biyayyen manzanni, sayyida khalqihi, ya shugaban halittar Allah, alayka salatullahi, siran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka, afdala man hada, ya biyayyen wanda ya shiryar, biyayyen wanda ya shiryar, manzo Allah kenan. Alaika salatullahi thumma salamuhu salatun wa taslimun yaqudani lil huda. Tsiran Allah da amincin Allah sabbata ga manzan Allah, salatun wa taslimun, salati ne taslimi, yaqudani suna jagoranci, suna guiding din halitta, yaqudani suna ja lil huda zuwa shari'a. Salati da taslimi na manzan Allah suna ƙara wa bawa shari'a. Yaqudani wato ƙada ne, yaqudu kenan. Eh, wato suna jawo, suna jan halitta zuwa shari'a. Alaika salatullahi thumma salamuhu uhibbuka shakhsan min qabli an tujzila nada. Baitin nan ni ma yayi mun, wato baitin nan nayi shi, nayi shi, na dube shi, na dube shi, tsantsan soyayya ce. Shi fa masoyi na gaskiya ba sai an ba shi komai ba. In ka ji mutum yana soyayya yana jiran wani abu, bai kamun bane. Soyayya wai kana sai ya baka wani abu masoyi wani, a'a, baka da sauran ka wallahi. Eh, yanzu matasa da suke soyayyar yan bal na duniya, me suka ba su? Ba san su ba ma. To saboda haka in ka ji soyayya tana jiran a ba da wani abu, to soyayya ce bata cika ba. Yau ko ta waye kuwa soyayya bata cika ba, inda kana jiran wani abu. Eh, kuma inda so ba wayo, in ji Bahaushe, in dai da soyayya to baka da wayo kuma an kama ka. To shine wannan baitin ina yau maimaita shi domin ta alaika salatu lillahi summa salamu uhibbuka, ina son ka shaksan, kayi min ne kurum shaksan, ni kayi min min qabla an tujizala nada, tun kafin ma ka ban wani abu, ni wallahi ina son ka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin ma ka ban wani abu, ni wallahi ina son ka. Min qabla an tujizala nada, kayi min ya Rasulullahi. Yawwa, Allah ya gadan mana da wannan soyayya.
Amin.
Alaika salatullahi summa salamuhu litaqbala bunyanihi wa tuqihi masjida. Idan Allah ramin can Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah, litaqbala bunyani, ka karɓi gine-gine na, wa tuqihi, ka tabbatar da filin da nake gini, masjidan, cikakken masallaci. Mun je mun buɗe shi a 2010 masjidan wa ya wila kullal masajidi wa hami min al muhdathati. Ya roƙa ka tattaro dukkanin jami'ai, shugabannin masallatai na duniya masu zo ziyara, kuma ka kare masallaci na daga bidiyoyi. Bidiyoyi, saboda karatun Qur'ani da hadisi ake a cikin masallacin. Haka su ma mutanen Mauritania, haka sauran al'umma, akan sunnar manzon Allah aka dora halitta. Ba san zuciya cikin tafiyar nan. In san zuciya ce da tun ta bulbulce ta lalace. Yadda take da a'ada'u suna faɗar abin da basu gano inda aka yi musu nisa ba. Kowa ya ce ka ɓace, sai a gane ɓace masa kai ne ko ka ɓace masa ne. Ai dalalun bi zati llahi ainu hidayati. Wa tuqi masjida. Alaika salatullahi summa salamuhu litarfa man yuli binahu wa tusida. Tsiran Allah da mutum Allah tabbata gare ka ya Rasulullah, litarfa man yuli binahu, ka daga wanda ya zo daga ginin masallacin ma, shi ma wanda ya kawo ƙasa ko ya kawo siminti ko ya kawo yashi ko ya zo da shebur ko da wani abu ko ya je buɗewar, shi ma ɗaga shi, wa tusida, ka arzuta shi. Duk magabatan mu sun je sun yi wannan aikin. Allah ya ji kan Malam Idris mai kanjin, ya rasu a nan yan awaki ke yake can da suka je su shan wani Tijani suna ɗauko Ƙasa a kansu a kwanuka. Ya ce mun zuba wannan tamu ce, wannan ta muridanmu ce, wannan ta zuwaye, haka suka dinga zubawa, in ji Malam Idris mai kanja su yawan wancan da suka yi. Suna zuwa kawai tubiya suka ɗebi kwanuka, manyan shehannan da a Najeriya ba irinsu. Suka je suka ɗauki kwanuka suka zuba, suka ce sun zuba nasu, sun zuba na iyalansu, sun zuba na muridansu, sun zuba na masoyansu, duk sun zuba mana. To ba sa nan kuma sai aka je da mu aka buɗe, kaga shikenan an yi continuity, ai kaza mu kenan. Alhamdulillah. Tuzida alayka salatu llahi summa salamuhu madinatu tabqa ma qala al-amni wal huda. Idan Allah da amincin Allah sabata ga manzo Allah. Madinatu, wannan madinatu kaula tabaka, ina fata ta wanzu, ma'aqal al-amni, wato gurin madabaibaitar, madabaibaita da baibayi kenan, daga iqalu ne, ta zama madabaibaitar zaman lafiya da shari'a. Duk fitinar da za yi, kuma an yi rigima a ƙasar Senegal, sai ya zama inda mutane za zo su kuya 'yan ƙasar da ake rigima da su, madinatu kaula suka dawo suka zauna, saboda ba za a kawo musu farmaki ba, ba za a kawo musu farmaki ba. Shi ne a samu zaman lafiya. Kullum mutum mai hangen nesa wanda zai ta roƙon zaman lafiya ga al'ummarsa da ƙasarsa da almajiransa da jama'arsa da komai nasa, ba wanda kawai zai zo ya wawashi abubuwa kawai shi cin yau yake yi kawai komai ta fanjama fanjama, wannan ba hankali ba ne. Ce ta baƙai ce ta wanzu ma'aƙalar amni, madabaibaita wato maɗaura a dabaibaye zaman lafiya a gurin, wal huda a dabaibaye shiriya a gurin. Eh, alaika salatullahi summa salamu wa alin wa sabin kullihim liya muqtada, kullihim zai zama. Ana ga ya sa kullu ma wata nusuka, kullihim ya kamata ya zama, saboda wa alin wa sabin da sahabbai, tunda magana ce ta an jarrace shi na ala ɗin nan. Kullihim dukkan su muqtada abun koyi ne liya gare ni, ban rage ma sahabi ɗaya ba, duka ababen koyi ne gare ni, ban rage ma alibaitu rasulullahi ɗaya ba, dukkan su ababen koyi ne. Mun shiga wata kafiya ta kare salatan a cikin nan ko? Alaika salatu llahi summa salamuhu falil fakhru fi dhikril habibi Muhammadi. Shi fa mutum in dai an yoka zuciyarka tana harbawa, za a jarrabe ka da wani abin da ka fi so, za ka ɗaga wani abu kaga shine burgewa kai a gurinka. Hakan nan ba Garba ba zai sai ga yaro ya aske rabin kansa yana tafiya, daɗi ke ji, shine abin ƙayatarwarsa. Wani iyayya ga wandansa yana tafiya, shi gani yake gayun yayi daidai. Wani ya saba likita, wani abin da zai burge kamo hannun yarinya suna tafiya taku ɗaiɗai, shi yana ganin wannan abin yayi daidai, shine alfaharinsa a cikin zuciya. Kowa yana bayyana ma da abin da ya so ne yake ganin wato alfaharinsa. Shebaran ya ce kai alayhi salatu lillahi wa salamu falil fakhru fi dhikril habibi Muhammad. Ni ambatan manzon Allah ɗin wallahi shine alfahari na. Mu ma haka wallahi, mu ma haka, duk inda za mu juya mu juya mu juya mai ta ambatan manzon Allah. Yawwa, ya zama na shine jin daɗin ka ɗan uwa, shine burgarka. Amma ba ka ba za a haɗa ka da wani abu kuma shi zai burge ka, dan ba za ka zo haka ba. Ba a zuwa duniya santarantan a koma santarantan, ba a yi wa duniya haka. In dai ka zo wallahi ba za ka zo santarantan ba. In baka so gaskiya ba za a haɗa ka da ƙarya, kai ta mata hidima kuma. Yawwa, gara ma ka san inda za ka je ka kama wurin zama, ko dai kai hidima a gaskiya ko a ɗora ma ta ƙarya. Ehe, Allah ya kiyaye mu da hidima a ƙarya. Falil faru, ni ina alfahari ya tabbata gare ni fi zikiril habibi, a cikin ambatan masoyin nan Muhammadi. Eh, Muhammad sallallahu alaika hadiyata.
Muhammad sallallahu alaika diyata.
Sirkun wasiddiqun jali zaka wa da
Muhammad sallallahu alaika diyata.
Yadda wadda nausa min nan shafiya.
Muhammad sallallahu alaika diyata.
Eh, ba da yawa za a yi ba, saboda tafiya ta yi tafiya. Alaihi salatullahi thumma salamuhu madiya khamrun yanzari kulla sarkhadi. Idan Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah, madihiya kaga wannan da nake ma khamrun giya ce, ina fara abu giya nake. Eh, giya ce, sakirtu bi khamrin min widadika sa'igi. Eh, khamrun yanzari tana dakusar da giya kulla sarkari, duk wata giya bikila giya ce wadda idan balarabe ya sha bikila Sai ya yi sati bai moru ba saboda tsabar buguwa, sai da dinga ɗan tashi kawai na dura masa ruwa don kai mutu saboda ina ruwan bala'i. To a yaban annabi ya zama mun bugu, kai kana ganin muna rangaji kana mai ji haka, a buge muke ne, a buge muke mankas, amma a annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa in ka ga mutum baya tsalle, bai ga abin da zai tsallan bane. Eh, bai ga abin da zai tsallan bane wallahi. Eh, na ga maka wannan. Duk wani wanda ka ga zai a dole ga malam mutum ya fito takarar shugaban kasa a ce kai kana ɗansa ko matarsa ko masoyinsa, da ya ci sai ga ana ta boris. 2015 me ba mu gani ba a Najeriya? Ko za su sake irin wannan? Wuya ce ɗan malam, akwai wanda ba kawai wai tsaya ma ya zazzage, ya cire babansa, ya zazzaga masa fetur, ya cinna masa wuta don murna. Akwai wanda ya faɗa kwata yana sane. Akwai wai ba duk murna. Ko suna ina yanzu? Ko kwata suka faɗa ta gaskiya kuma ko Allahu alamu. Eh, mu dai kada Allah ne ta mana irin wannan murna mara hujja. Eh, kawai in baka yi murna a janibin gaskiya ba sai a haɗa ka da ta matsala. Eh, haɗa ka da ta matsala. Akwai wani lokaci da aka yi wanda kawai cikin dare suke sabon ɗin nan. Ƙarfe 3 dare ake sata. Kuma mutane sun da kasan yadda ake tahajjudi. Ba ya kake kallon juna kai kan lokacin kenan. Saboda a can su a lokacin da suke saba dare bane, su kuma nan dare ne. Tsalelen dare ƙarfe 1, 2, 3. To a lokacin za a ga gayu suna tafiya gidan kallo. Kuma da an ci ko bacci kake sai an tashe ka. Ko bacci kake aka yi ihu sai ka tashi. To saboda haka ba haramta warkajami muke sa'atan ba sa'atan da mun yi wannan magana. Amma ba abin da ake nufi da kai annabi. Gaskiyar magana ita ce gaskiya. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Kaji sarkari alayhi salatu llahi summa salamu ajirni ajirni Mustafa ya wa munjidi. Ajirni ajirni, ka tsamar da ni, ka tsamar da ni Mustafa ya mai zaɓe ni, wa munjidi mai taimako na ya Rasulullah. Alayhi salatu llahi summa salamu ajirni ya taha bin ili ila makasadi. Tsiran Allah da mace Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Ajirni ya taha, ya taha a tsamar da ni, a cece ni, binaili li maqsadi, binaili li maqsadi, binaili li maqsadi, in samu abin manufata, manufata kai, manufata kai ya Rasulullah. Alayhi salatu llahi summa salamu wa ali wa sahbin kullihim khairu murshidi. A gani nan ma kullihim zai zama. Tsiran Allah da amincin Allah sabbata ga manzon Allah wa alin da alayen manzon Allah wa sahabin da sahabbai kullihim dukkansu khairu murshidi, kowa mai shiryawa ne. Sahabban nan kakka zo kana zagin wani. Yawwa, karka kuskura ka zo ka zagi wani, dukkansu masu shiryawa ne. Wannan ita ce matafiya ta ahlus sunnati wal jama'ati. Ita ce tafiya ta ahlus sunnati wal jama'ati bi ma'ana al haqiqiyya, ba wanda aka sa mata suna ba. Ka san ba wace in ya so damfara abu ko dan adam sai ya ɗauko abin da ba gaskiya ba sai ya ce shine na gaskiyar. Ya tuni mun gane irin wannan. Sai a ɗauko wani abu a ce ma shine yafi wancan, kuma na kyan fa yana nan aji. In tafiya ba mana bidala me kafi kaza ne a Hausa, me kafi kaza? Malam mu anan abin da ake kira kafi kaza, saboda na san kuna kallo na daga wasu jihohi ko wasu ƙasashe. Abin da muke kira kafi kaza a nan, kuli-kuli yara suke dakawa, sai dan sa masa magi dan kaɗan da ɗan yaji, sai ake kukkullawa ana saiwa, sunansa kafi kaza. A hau wannan da awaci riƙe kafi kazar ni kaman kazar. Akwai kafi zabo, kafi zabo wani magi ne fari, ko wani farin magi ne shine kafi zabo. Kaga sa masa suna aka yi ta aka yi yafi zabo. To ni ka riƙe kafi zaɓen ka ban zaɓen. To saboda haka dan ka sa wa kanka suna kai ne ahalin kaza, kai ne ahalin kaza, aikinka ne zai fassara da'awarka. To saboda haka tafiya ta mazhabi na ahlus sunnati wal jama'ati, sabban annabi da alayen manzo Allah riƙe su ake gamgam. Kulluhum kullihim khairu murshidi, kowannen su fiyayyen mai shiryawa ne. An gane yayi? Yawa, shine wato alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina al mahdiyina addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalah fi an-nar. Hadisi na Abu Dawud da Imam Tirmidhi. Saboda kullihim Khairu murshidi, kowannen su bai mai shiryawa ne. Ya ma kare dalon din, sai wanda ya kare da ba'un. Salatun ala salatun wa taslimun ala khairi hashimin ma ala turan summa man kana yasahabu. Salatin ala taslimin Allah ya tabbata ala khairi hashimin, a bisa fiyayyen dan hashimawa, ma al'ali da ala ya turra kab kab din alayen annabi, summa man kana yasahabu, sannan wanda suka zo suna abokantaka manzan Allah. In ka kula da siyaƙin shehu da usulubinsa, yana fara gabatar da alaye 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 sannan sabai, saboda darajarsu da kololuwar matsayinsu a gurin Allah, alayen manzan Allah. Alaika salatullahi summa salamuhu mihibbuka yarju minka khaira maqili. Maqili na kailula kenan. Tsiran Allah da mutum Allah tabbata gare ka ya Rasulullah, muhibbuka masoyinka, yarju khaira maqili, yana sa ran ya samu gurin kailula kyakkyawa a lahira, ya samu gurin kailula aljannan nan, wato ya samu gurin kailula minka daga gare ka. Alaika salatullahi summa salamu arini min ibi alayya thaqili. Ita fa aljanna annabi ne yake ba da ita, kuma ya ba da ita ta wayo tun a duniya diya ba bayar. Lokaci tafiya da Abu Hurairah su shiga cikin surkuki, ko Abu Hurairah ya ce annabi yana gaban mu, sai muka ga baya nan, muka tashi muna neman sa, sai na ga ya ta gan shi a cikin wani shinge, ya je ya sa kafarsa a bakin rijiya, irin yan karamar rijiyar nan. Ina zuwa ya ce je ka duk wanda ka gama da shi a ƙofa ka ce na bashi aljanna. Annabi rabanta yake yi daga wata mala ita aljannan ma inda ba annabi ne a ciki ba, mai amfanin ka da ita? Alau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal kulli kullu mubassir. To ina neman khairu bakili daga gare ka. Arihini min ibi'i, ka hutar da ni daga nauyi na sa alkyabban zunubi ta mun niki niki, wannan tawaru ne. Shine arihini, ka hutar da ni min ibi'i daga nauyin alkyabbata alayya da take kai na ili mai nauyi, zunubi ne jingim yasa ne nauyi. To amma zai gaya ma alaika salatu lillahi wa salamu biyan naqasu ma amma kuntu aina kamili, sai fasara ma baitin da ya wuce. Kar ka ji an ce mai zunubin ne ka ce kyau wato dama ai mai laifin ne, a babi ne na tawazu a raga wata mala. Haka ake so kullum ka dinga ganin kanka mai laifi, ka daina ganin kai ibada ka ce za ta sha da kai. Shi yasa na gaba ya ce biyan naqasu tawaya ta tabbata gare ni ma amma kuntu aina kamili. Ka kaman ya ba mai itirabi amsa, aini na tawaye mutukan lokacin da na ga na cika. Duk lokacin da dan adam ya ga shi ya cika, shi ya iya, ba wani wanda ya iya sai shi, ba wani yarda sai shi, ba wani mai karɓaɓɓen addini sai shi, to halaka ta samu dan adam. Kuma abin da ya halakar da wasu kenan aiki, suna ganin babu wasu masu tsarki sai su. Abin da suka ɗauka suka buga stamfi shine addini, abin da ba su fahimta ba shine bid'a. Su ɗauko akan siyasar nan a shekarun baya, akan siyasar nan mun ji wasu zuba wuta suke, zuba mutane suke wutan suna wani fati, sai gashi kuma sun dawo fatin. Yau gashi ma abin gaba ɗaya ya jangwale a kaka irin ta zaɓe irin wannan. Amma duk a tafsiran nan da kake ji duk kowa ma ya tsidi ya rasa ina ra'ayi ne, kowa ya yi shiru. Wata ranna su sukara wa ma hum bi sukara walakin na azaba, kowa ya yi tsit. To wa za ka fito ka talla yanzu? Wa za ka yi wa tallan yanzu? Wa za ku ɗauko ku ci a mutu a kansa? Ba mai gaskiya, wa za ku duba? Kowa ya shiru. Gumu te gumu a garman wallahu. Duka ba kama suna. To irin wannan fitina sai mutum ya ɗauko abin da yake ba gaskiya ba, kuma sai masu sa masa tambi, sai ce lalle wannan abin shine gaskiya. To yanzu Allah ya koya 'yan Najeriya hankali. Wallahi 'yan Najeriya sun yi hankali. A shekarun baya da an ce Allah ya zaɓa mafi alheri, kai wannan ne mafi alheri. Amma yanzu da kansu suna cewa to yanzu kan Allah zaɓa mafi alheri, sai yanzu yanda arna suka sha wuya, musulman kuma kaka sai ka sha wuya za ka karɓi mun lawo ka riƙe gaskiya. Ba za mu yi a gensa a siyasa ba yau, amma wai ka zo ka dinga ɗaukan wani ka ce shine gaskiyar, shine ci gaban. To gashi nan ana ta faman maganin ciwon kai, ciwon ƙaba kai kumbura yake gaba ɗaya ma rasa daga inda zaren ya jagule. Eh, to Allah dai ba mu zaman lafiya.
Amin.
Ya rihi ne mini bi alayhi saqili alayhi salatu alayka salatu Allah summa salamu biyan na kasu ma kuntu aina kamili. Wannan sufanci yake nuna ma tsantsa, kar ka dinga ganin kanka kai yardaje ne, ka tawaye inda kaga ka cika. Shine biyan na kasu ma kuntu aina kamili. In dai na zama ni nake ganin na fi kowa iyawa, ni ne cikakke, to daga sannan ka tawaye. Kamar mutum ne a ce waye bai taɓa ƙarya ba, muna neman mai masa kyauta, sai wani to Takwas takwas ce ni ɗin nan da kuke gani na ban taɓa ƙarya ba, to ku ce ɗaya kenan. Yanzu ka shara ta. Allah ya kare mu. Alayhi salatullahi summa salamu fa taqdi muradi mustakinnin wa zahiri. Shine ai ko? Kiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzan Allah. Fa taqdi muradi, ka biya dukkanin buƙata ta mustakinnin buƙata ta ɓoye wa zahiri da ta fili. Salati da albarkar salati da biya bukatuna na ɓoye da na fili. Alaihi salatullahi summa salamuhu yakunu habibi qa'idi wa jabiri. Yakunu habibi, masoyina ya zame min qa'idi jagora na, wa jabiri shine mai gyara ni. Manzo Allah kenan. Qa'idi jagora na, wa jabiri kuma wa jabiri shine mai dora ni inda na samu karaya. Jabiri kenan. Alaihi salatullahi summa salamuhu wa tarfau shani fi sinin al-ghawabiri. To ga shugaba mai hangen nesa, duk shugaban da kawai cin yau kawai yake da buƙata, shi kawai addu'a masa ya cinye, ba shi da ba kira, ba shugaba ba ne irin wannan. Shugaba da zai dasa ma abin da zai ta tafiya ya ta tafiya kullum yana zama sabo, mai hangen nesa shine wa tarfau shani, ka daga sha'anin nan na fi sinin al-ghawabiri a shekaru na nan masu zuwa da yawa, har abada al'amarin ya dinga Allah ya dinga daga sha'ani na. Yau gashi abin haka yake kuma haka abin yake fi sinar gaba a shekaru masu zuwa. Alayhi salatu llahi thumma salamuhu ma ala alihi wa sahbihi saratil akabiri. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah, ma ala ali da ala manzon Allah wa sahbihi sarati da sahabban nan jagorori, al akabiri manyan jagorori. Daga nan alaihi salatu llahi thumma salamuhu wa alin wa ashabin buhuri nada'i. Buhuri nada'i kenan. Idan Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Kuna dai bi ko?
Na'am.
Yawa. Wa alin da ala manzon Allah wa ashabin da sahabbansa buhuru nada'i, kogunan kyauta ne, kogunan baiwa. Kogi kenan, jami'in koguna. Eh, ba kogo ba. Alaika salatullahi thumma salamuhu aqadda jinayati ya bibiya marja'i. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Aqadda jinayati, laifuka na sun yi nauyi gare ni, sun yi nauyi gare ni. Habibiya ya masoyina, marja'i ya gurin kashin gida, gurin zamana. Eh, alaika salatullahi thumma salamuhu tuniru fuadi thumma aini wa masma'i. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Tuniru fuadi, salatin ya haskaka tunanina, summa aini, salatin ya haskaka idona, wa masma'i, salatin annabi ya haskaka jina. Wala taqum ma laysa laka bi ilm inna sam'a wal basara wal fuada, ita yake ma ishara. Wala taqum ma laysa laka bi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To tuniru fuadi, ta haskaka tunanin nawa, summa aini wato wal basara kenan, wa masma'i sam'a, inna sam'a wal basara wal fuada. Kaga sai ka ɗauko ta baya kenan, sai ka yi rubas. In kai rubas din za ta baka aya. Tuniru fuadi summa aini masma'i wala takun wala salaka inna sam'a wal basara wal fuada. An gane abin da muke nufi? Shi bai in kai rubas din zai baka wancan aya. Shehu kenan, la ilaha illallah, kitabu wa sunna. Sai dai ba gane ba. Alaika salatu lazim salamuhu fa kun fiyati mahama juzitu wa mabzai. Tsiran Allah da mun Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Fa kun fi'ati, ka zama jama'ata, mahama juzitu, duk lokacin da na kawo raki, wa mafazai, ka zama gurin kawo karata, mafazau inda na razana, fazau yawmul fazai akbar kenan. Eh, wa mafazai gurin da zan wato inda na firkice, ya zama fiyati, wato jama'a da za ta kariya gare ni. Alaika salatullahi thumma salamuhu fa kulli shafi'an in durhitu bi balqai. Idan Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Fa kulli shafi'an, fa kulli shafi'an, ka zama min mai ceto in durhitu, in an je an je fadda ni, bi balqai a kushewa, bi balqai a makwantai, Bi balka'i a fako, amma shi ai yana raudarsa, amma yayi umumi ne saboda me? Saboda akasari a daji ake ajiye a mutane, duk inda makwanta yake yana bayan gari ko yana wani guri, shine balka'u, wato kamar fako. In an jefar da ya fako, ka zama mai ceto na, ma'ana in na mutu na shiga kabari ka zama mai ceto na, shine dai ma'anar baitin. Alaika salatullahi summa salamuhu kada khalastu hubbi fika duna tasannu'i. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah. Kada khalastu hubbi fika, hakika na tsantsantar da soyayya ta gare ka, nayi ikhlasi, na rairaye soyayya ta gaskiya fika cikin Kaduna tasannu'i, bana kallaba kaina abin da ba haka ba. Akwai masu kallaba kan soyayya ba ta gaskiya ba, ta cika baki a kalamarin ƙaunar annabi, amma a zuci ba haka bane. Akwai da yawa irin wannan, ka gansu kuma wasu ma suna dawa a cikin mutanen mu, amma wani da yawa in kai wannan zai kawo ma barna kuma. Ko wani saƙon da ake turawa ta harkar media, ka ga mutum ga wani abu ka tura dan ƙaunar ka da manzon Allah. In dai ka ji mutum ina yin wannan a media dan ƙaunar ku da manzon Allah ku za karanta, wallahi bai san manzon Allah ba. Wallahi duk mutumin da za ga ina yanko wani abu ya ce ka tura guri kaza in ba ka ba annabi zai ma kaza, wallahi mai wannan tura wallahi bai san annabi ba, bai san darajar manzon Allah ba. Ba a wasa darajar manzon Allah, ba a wasa darajar annabi Muhammad. Ko a ce in za ka rubuta wani sako sai ka ɗauko dalleliyar mace sannan ka rubuta wai annabi ya ce kaza kaza kaza, to kenan ba matar ba za a bai annabi ba kenan. Irin waɗannan abubuwa ne wanda bai dace musulmi yana wasa da janibin manzon Allah ba. Gurin annabi ba wasa bane. Shi yasa shi Ibrahim ya ce kada khalatu bi fi kaduna tasannu'i, na tsantsance soyayya ta gare ka ba kallafawa kai nake kakaro na abubuwa ba. Ai da waɗanda suke faɗuwa da sunan jazabi wasu duk ba gaskiya bane, wasu ba gaskiya bane. Irin wannan kuma wani karatu ne ma mai zaman kansa. Ala halin dai lokacin mai yana ci tafiya ne, eh ga lokacin ma ya tafi, amma dai zamu dan ƙara koda minti 2 ne zuwa 3. A kiyaye ƙaƙaro wasu abubuwa, a kiyaye ƙaƙaro wasu abubuwa na ƙarya, a ce dan manzan Allah, zai ce dan ƙaunarka da manzan Allah ka tsaya ka karanta wannan kuma ka tura shi dandalai kaman guda 5. Haba mala, ya za ka cutar? Ka ɗora min nauyin da kai kanka ƙarya kake, ka banne a lamari na ni. Yawa, annabi ba da'irar wasa ba ce. Yawa. Alaika salatullahi summa salamuhu falam ara ghayra al-hashimi liha majza'i. Idan Allah da aminci Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah, falam ara banga majza'i inda zan kawo raki na ba ghayra al-hashimi, inda ba gurin manzo Allah ba, ba inda zan kai raki, ba inda zan ci an mun kaza, shine liya majza'i, banga gurin kai raki na ba da korafi na sai gurin ka ya Rasulullah. Alaika salatullahi summa salamuhu wa alin wa sabin kulli ataka wa aura'i. Siran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah, wa alin da alaye wa sabin da sahabbai kulli ataka dukkanin su mafi tsoron Allah ne, wa aura'i masu takatsantsan da duniya ne, ataka wa aura'i dukkanin su wato masu tsoron Allah masu takatsantsan da duniya, wara'u kenan. Alayhi salatu llahi summa salamuhu yakunu bi halihi inda mada mawqifu. Shine ayi tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare shi, yakunu bi hali albarkacin salatin manzo Allah, yakunu bi hali mawqifu, a mawqifu in samu cikakken matsayi bi hali dalilin salatin annabi inda Ahmad a gurin annabi, in samu matsayi mawqifu matsaya a gurin annabi. Salatun wa taslimun ala khairi hashimin wa alin wa sabin arshaduna wa thaqafu. Shine ayi salati da taslimi ala khairi hashimin abu safiyayyen dan hashimawa, wa alin da alaye wa sabin da sahabbai, arshaduna sun shiryatar da mu, haƙahu sun wayar da mu, faƙafa kenan, wato habara an sakafa ɗan adam, saqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu majhul Imam al-Hashimi wa fadluhu, thaqafa wayewa kenan, a zama civilization kenan. To su waɗannan sun wayar da mu, mun zama wayayyu wa tsakakku wa sakafa. To shi kuma mai baitukan shi ma sai ya da wayar da mu kuma ya ɗora ya wayar da duniya ya farkar da ita bacci. Sai gaba, alaihi salatu llahi summa salamuhu ahuzu biha ridwana rabbiha wal malki. Da dalilin salatin annabin nan ahuzu in tattaro ridwana rabbiha, samu Yaddar Ubangiji na wal maliki mai mulki Allah kenan. Alayhi salatu lazim wa salamuhu atubu min amali jami'an wa min nusuki. Idan Allah lamuncin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah, atubu min amali, ni yanzu ba dogaro na aiki ba, ba dogaro na sallah, azumi, zakka ba, bi saumi wa aji lam asib fal wasaiqu bi fadl karimin yawma tublal haqaiqu usallim tisalan azkurullaha taliyan fa ma thamma shay'un in tabasara zaiqu. In dai ka zama shi na da'awa mun iya sallah mun iya azumi, wallahi za ta zame ma kaya, za ta zame ma kayan ruwa, za ta zame ma jangon. Ka gama da dinkawo da sallah ka ji a ce ai alwala da ka karanta har ka baro duniya baka iya ta ba.
La ilaha illallah.
Kaga tukwa ya doke take nan. Ka kana ganin ka sallah shekara 50, a ce to ai tun da ka fara alwala ba ta yi ba, to tun da ba alwala ba sallah. Kawai ya daga wata malam falala Allah bi fadal karimin ga mutum lal haqaiq. Saboda haka tubu min amali, ni gaba ɗaya ma ayyuka na na tuba jami'an gaba ɗaya min suki da ibadoji na. Wato kaga nan mun kiri sai ce ka ji Shehu ya tuba ma daga aikin da ya ba wannan karatun ake ba, magana ake falalar Allah aka sallama wa Allah ne ya kaddara ai aikin. Amma kaga ya ce a tubu min amali jami'an wa min nusuki, da ayyukan nawa da nusukun nawa duka ni ba su ne dogaro na ba, in ma daina ganin su. Ka daina ganin aikin ka kai mutum, ka yi aiki ne kawai Allah na ta ce ka yi, in ta so ta karɓa tema da falalar tata. Alaihi salatu lazim salamu wa takbalu amdahi wa takbalu man yaki. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa takbalu amdahi, ka karɓe bebe na, wa takbalu man yaki, duk wanda ya kwaikwaye ni ma zai karanta diwani shi ma karɓe shi, ka karɓe ni ka karɓi wanda ya kwaikwaye ni. Ai ga mu ka kai da nesa yawa mani haki wanda yake kwaikwayo na. Alaihi salatu lillahi summa salamu fala barasa bi akhirat dari ma yunki. Tsiran Allah da mutum Allah tabbata ga manzon Allah. Fala barasa bi akhirat dari, har ƙarshen zamani kada ma yunki abin da zai kawo rinjaye a raga-raga da masoyana kada ya cuce su har ƙarshen zamani, kada a rinjaye su, kada wani abin rinjaye rinjaye su, shine ma yunki abin da yake rinjaye a fakar su. Allah kar ka sa almajirai na a yi musu irin wannan rinjaye, duk juyawa a juya da su da hujjoji da ilimi da abubuwa na alkhairi. Alayhi salatu llahi summa salamu wa tarfa'u auladi wa tuli bihim samki. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah. Wa tarfa'u auladi, ka daga ƴaƴana na tsatso da na ruhi, wa tuli bihim samki, ka daga ribi na da su, ginin da na ɗoro su daga shine samku, ribi kenan. Rafa'a samkaha fasawaha wa gadasha lailaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Haka dai samku kenan. Alaihi salatu llahi summa salamu aluku wa yarbal Hashimi hamidan luki. Wannan hamida aluku wa yarbal Hashimi, wa yarbal Hashimi hamidan luki. Wallahi wannan, wallahi aka baka da wannan liga za ka kai ma za a liga da kai. Wato ala ya da waluku ina mika sakona gurin annabi, duk wannan rubutun mika nake. Wato kamar wani application ake rubuta ba sai a mika, sai a submitin ɗinsa a mika, shi ne aluku ina miƙawa. Amma wayar dal Hashimi hamidan, wato Hashimi ɗan Hashimawa, wayar ba ya yarda da luki wannan saƙon nawa, hamidan yana mai godiya ga saƙon. Luki kenan. Allah ya sa mai loki loki ko in yayi luki din za a samu loki kuma. Alaihi salatu llahi summa salamuhu ubaidun bila taqwa wa kasabin, ba wa kasabun ba ne, wa kasabin wala nusuki. Ya sake dawo da kai wajen sallama wa Allah, ba ganin ibada ba, gan neman falalar Allah. Idan Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka. Ubaidun bawa ne ni dan ƙarami, bila taqwa, ba da tsoron Allah, Allah ka arzuta da tsoron ka. Wa kasabin ba ma wani aiki din, wala nusuki ba wata ibada ma, ban dogara da komai ba, ba abin din lalaci ne. To nan za mu ga yan uwa. A taƙaice dai kawai ga lamba nan kamar yadda aka saba, 070 36 23 27 21. Sai gobe a diwani, amma ƙarfe 9:30 na dare ku tara da mu a cikin tafsiri na firiya da tafsiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.